Ne zuwa ga Jamilu Ɗalibi game da wani bidiyo nashi da na ga yana yawo, saboda kar ya ruɗe jahilai da abin da suke yi na yaudara. A ga kamar haka shine bin Allah ko shine taƙawa ko shine addini. A zan sa muku wannan bidiyo ƴan uwa, bayan na sanya muku sai in zo in muku bayani akan lallai abin da Jamilu yake faɗa ko kuma yake nuna waɗansu daga cikin malaman shi suna kai ba fa addini ba ne, ba kuma sai ka yi haka ne za ka zama ainihin mutumin ainihin kirki ba. An fahimta ko? Eh, ba sai ka yi haka ne za ka zama mutumin kirki ko kuma yin haka shi ne zai mai da kai mutumin kirki ba. An fahimta ko? Bari in sanya muku bidiyon ku ji. Bari ku ji shi. Bari in sanya muku bidiyon ku ji.
Tarbiyyar irin su Sheikh Jafar, irin su Albani, irin su Dr. Idris da kake kallo. Tarbiyya ne na Allah ya ba mu, mu baku, mu karantar da kai, mu nemi kuɗin mu, mu gina masallacin mu, ka kuma zo in muna da kuɗi mu baka mene, mu baka kayan shan ruwa a wajen. Haka aka koyar da mu. Amma ba mu jira ka gina masallaci, ka kawo mana ra'ayinka, ka sa mana tsarinka, ka ba mu saikula. Ah, wannan ba tafiyar mu bace. Wannan ba tafiyar mu bace. To shi yasa tafiyar mu har abada ba za ta yi da su ba. Yawa, tafiyar ne malam da tarbiyya ba iri ɗaya ba ne. Duka ba iri ɗaya ba ne. Yawa. Akwai wani na san yana ji na dan bid'a ne. Amma ba wani karatu da nake yi wanda baya bi, yana ji yanzu haka. Muka yi magana da shi, yayi juyin duniyan nan. Sai in bashi account number, wai zai samu kuɗi. Nace masa ni ba irin wannan malaman ba ne. In baka account number ka samu kuɗi akan ni. Nace masa idan kana so in amfana da kai, ina da sana'o'i, ka zo ka sai kaya a wajena. Wallahi babu farin cikin da nake ji in kana so ka taimake ni. In baza kayan kasuwa na ka zo ka saya.
To abin da nake so ku fuskanta ƴan uwa, wannan yaudarar da shi jahili Jamilu, wannan ya ainihin Jamilu Tantiri, maƙiyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ke fitowa da shi kaman ya nuna shi kaman shi na Allah ne. To ai irin wannan maganganun ma saɓa ma koyarwan Allah ne, saɓa ma koyarwan manzon Allah ne. Eh, ba addini ba ne wannan, ba kuma burgewa ba ne, ba kuma takawa ba ne, ba kuma zuhudu ba ne. Abin da ake cewa zuhudu shine imtisalul awamiri wajtinabun nawahi, shine abin da Allah ya ce ka aikata ka aikata, abin da Allah ya ce ka bari ka bari. Wasu malamai suka ce wannan shine ma'anan zuhudu. Amma cewa wai malaman su Sheikh Jafar, su Albani, su Dr. Idrisu, in an ba su abu su ki ansa, ai a baka abu ka ki ansa ka saba ma koyarwar annabi ne. Eh, saba ma koyarwar, in ko kai kana koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi ya faɗa hadisi gangariya ingantacce, wanda wannan hadisin Imam Muslim ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi, hadisi ne wanda Ibn Majah ya rawaito shi, manya-manyan gaggagagga malaman hadisi sun rawaito wannan hadisin ingantacce. Manzo Allah ya ce iza udita shay'an min ghairi an tas'al, ce fa kul wa tasaddaq. Idan an baka abu in dai ba roƙa kai ba, to ka ci kai ma ka ba da sadaka. Ka ansa ka ci, kar ka ce ba zan ansa ba. Ashe Dakta, ashe shi Albani in dai haka ɗabi'arsa take ya saba koyarwar manzo Allah. Annabi ya ce ayi abu ya ƙi. Malam Jafar in dai haka ɗabi'arsa take ya saba ma koyarwar manzo Allah. Annabi ya ce ayi abu ya sa ya ƙi. Hakan nan Albanin Zaria in dai haka yake to ya saba koyarwar manzo Allah, domin annabi ya ce ayi yaƙi. Sannan Dr. Idrisu ya saba ma koyarwar manzon Allah, annabi ya ce ayi yaƙi. Sannan kai ma jahili ɗalibi tantiri Jamilu, kai ma ka saba ma koyarwar manzon Allah. Domin in ka isa ka zo ka ƙaryata wannan hadisin da ka ce hadisin nan ba ingantacce ba ne. Hadisi ne ingantacce ala sharɗi imamil Muslim. Iza auɗita shay'an, in an baka wani abu min gairi an tas'al, ba tare da ka tambaya ba, annabi ya ce fa kullu wata saddaq, ka ansa ka ci kai ma ka ɗauka ka ba da sadaka. To ashe ba tsoron Allah ba ne, ba takawa ba ne. Shin a baka ma ka ƙi ansa shine saba ma Allah, shine saba ma koyarwar manzon Allah. Annabi Muhammad a cikin suratul Mujadala aya ta 12 Allah ya gaya mana, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, iza najaytumur rasula, idan kun je za ku gana da manzon Allah, sai Allah ya ce faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa. To wurin gana wannan taku da manzon Allah ku tabbata kun dan aje sadaka. Kai waye Jamilu? Ga annabi ma Allah ya ce duk da annabi baya cin sadaka, annabiyu la ya'kulu sadaka inna ma ya'kulu hadiya. Annabi baya cin sadaka kuma annabi sai dai ya ci hadiya. Kai waye Jamilu? Waye malamin ka Idrisu? Waye malamin ka Ja'far? Waye malamin ka Albani? Allah ya ce wa malamai ga annabi Allah ya ce mai in an zo an kawo maka sadaka ka ansa. Kai.
Ka ce za a kawo maka ba za ka ansa ba, ka ce wai kai wannan shine zuhudi, ƙarya ne. Neman suna ne, neman a ce kana tsoron Allah ne, neman a ce ka iya ne. Amma a kawo maka abu ba tare da ka nema ba, ka ƙi ansa, wannan saɓa ma Alƙur'ani ne, wannan saɓa ma hadisi ne. In kai suka kawo mana hadisin da annabi ya ce an baka baka ƙi ansa, wannan shi yake nufin zuhudu, tsoron Allah ne. Ashe malaman ku sun gini ne akan saɓa ma Allah, saɓa ma hadisan manzo Allah. In an yi mana magana ku ce wai ku ahlus sunna, ahalin ƙarya ne, ahalin ƙarya. Ya kai jahili da ƙiƙi Jamilu, wannan maganar taka ba abin burgewa bace, wannan maganar taka jahilai kake burgewa, amma malamai su in sun ji sun tabbatar da jahilci kai, kuma rashin sanin Alƙur'ani ne, kuma rashin sanin hadisan manzon Allah ne. Idza najitumur rasula, in za ku gana da manzon Allah, faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa.
Gaske.
Ku aje sadaka a wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Gaske.
Zaka ji a ƙarshe Allah ce fa illan tajidu, a can ƙarshe zaka ji Allah ce zalika khairul lakum wa abhar. Eh?
Gaske.
Wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi tsarki.
Gaske.
To ina ka samu ya kai jahili? Wannan ba zuhudu ba ne, wannan kauce ma koyarwar manzo Allah. Ina ka samu ya kai ɗalibin Dr. Idrisu, ina ka samu wannan? To al'umma da wannan yaro yake ƙoƙarin ya nuna muku wai shi mai zuhudu ne, wannan maƙiyin manzon Allah da yake ƙoƙarin ya nuna muku wai shi mai zuhudu ne ko shi mai takawa ne, wannan abin da yake gaya muku yana burge jahilai ne, amma malamai suna gane cewa jahili ne. Eh wallahi tallahi duk wanda ya baka abu baka roƙe shi ba, wallahi ka amsa. Ya kar ma ka tambaye shi wai halal ne ko haram ne, ba ruwanka, kawai ka amsa. In halal ne kai, in haram ne ya je ɗauko ya baka, to kai ka ci halal, shi kuma ya ci haram. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana baka ba sai ka tambaye ta yadda aka yi aka same shi, ya hana.
Gaske.
To saboda haka wannan ya tabbatar da cewa jahili ne. Ni ina mamakin ma yadda wasu suke cewa wannan, wallahi tallahi ba jahili ba. Abin da ya sa kuka ga kwana biyu ba da kula shi, ku je ku tambaye mai tashan Rigasa TV. Tunda wannan jahilin Jamilin ya zo ya wani program akan Shehu Ibrahim, na hau na ƙure shi, na mai ƙurewar ƙarshe, na ce ba zan ƙara kula shi ba, na gane ma ba sa'an ɗalibai na ba ne.
Da gaske.
Ku daina kallon shi a matsayin malami, malami ku tambaye mai tashan Rigasa TV. Tunda wannan jahilin Jamilin ya zo ya wani program akan Shehu Ibrahim, na hau na ƙure shi, na mai ƙurewar ƙarshe, na ce ba zan ƙara kula shi ba, na gane ma ba sa'an ɗalibai na ba ne.
Da gaske.
Ku daina kallon shi a matsayin malami, malamin nasa ma ba malami ba ne ballantana shi.
Da gaske.
Malaminsa ma ba malami ba ne ballantana shi.
Gaske.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni mai ɓaro ta ina ɗaliban da na koyar da su sun fi yaran nan karatu.
Gaske.
Wallahi tallahi ni na koyar da su tun daga kan babbaƙu suka soke littattafan addini, wallahi sun fi yaran nan karatu. To ku daina kallon shi a matsayin malami, ba malami ba ne, daman jahili ne. Malamin shi ma ba malami ba ne ballantana shi.
Da gaske.
Ballantana shi. Tun da na zo akwai mai tashar Rigasa TV Abu Nusaiba, wanda na tabbatar zai iya jin wannan bayanin nawa. In abin da na faɗa ba haka ba ne ku tambaye shi. Ya zo ya program, na zo na shigo cikin program ɗin, tun da na ya zo ya zuba waɗansu abubuwa na ƙarya, tun da na kama shi na mai wata irin shaƙa, na mai wata irin ƴar ƙure, ƙarshe ma cire karatun suka yi, wallahi ba su yaɗa karatun ba.
Gaske.
Na gane cewa ai ba abokin tattaunawa na ba ne wannan.
Ba ilimi.
A ƙarshe sai ya ɓage da zagi, da zagi. Kamar yadda malamin shi a baya kun sani, malamin nashi shi ma muna harkan karatu, muna harkan magana, muna harkan karatu, muna harkan addini, a ƙarshe sai ya ɓage da zagi na.
Da gaske.
Ni ina karatu, shi kuma yana zagi na. To mu ba koyar da mu zagi ba. Wai nimra mushata maka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tu'ayyirhu bi amrin huwa fi wa da'u yakunu wa baluhu alayhi wa ajruhu laka wa la tasubbanna ahada. To saboda haka ya ku al'umman musulmi, ina kira gare ku, duk maganganun da za ku ji na wannan yaron yana nuna kamar yana shi mai zuhudi ne, wallahi ƙarya ce kawai. Fakijin ne kawai. Neman duniya ta sani ce, neman shara, ko ba malami ba ne. In ka ce wajen wannan zaka je karatu, wallahi ba abin zaka karanta sai shiririta.
Gaske.
Ba abin da zaka karanta sai shiririta. Domin shi wannan yaron yanzu yake buƙatar ma karatun, yanzu yake buƙatar tarbiyya mai karatu, amma wallahi ba malami ba ne. Saboda haka muna kira ga dukkanin ɗaliban ilimi, kar in yaron nan yana karatu ko yana magana ku rinka sauraron shi. Na rantse da ubangijin da ya halicce ni, wannan yaron bai kai ko ina a cikin matakin karatu ba.
Shi za ku gani kwata-kwata ma ba na kula shi. Dalili saboda bai kai in kula shi ba. Amma yanzu wannan abin da yake ta yawo, ake ta yawo da shi, ana nuna kamar yaron mai takawa ne ko mai zuhudu. To abin da ya yi ba zuhudu ba ne, saɓa ma koyarwan Allah ne, saɓa ma koyarwan manzon Allah ne. Duk wanda ya baka abu ka amsa, in ji manzon Allah. Annabi ma ana kai mai sadaka, kai waye da baka ci sadaka ba? Duk da annabi bai cin sadaka, amma ana kaiwa Allah kuma ya ba da umarni a kai. Kai waye da za a baka ce ba za ka ansa ba? Za ka nuna mutane kai masu mai zuhudi, haka aka ce maka zuhudi. A zuhudu imtisalil awamiri wa ijtinabun nawahi. Shine abin da Allah ya ce kai, kai abin da Allah ya ce ka bari, wannan shine zuhudu. Saboda haka ƴan uwa, kar ku ruɗu da wannan yaron wallahi. Ni ina faɗa muku maganan gaskiya ne. Wannan jahili ne bi ma'anar jahili. Jahilun bi ma'anar jahili. An gane ko?
Gaske.
Jahili ne da ma'anan jahilci. Ba zancen ilimi ko abu ko ilimi yayi gabas shi yayi yamma.
Gaske.
Saboda haka lallai abin da kai kana ganin kamar burgewa ne, jahilai kake burgewa. Amma a wurin malamai kana tona ma kanka asiri ne. Yau inda ka san wannan hadisin, iza udi ta sha min gairi an tas'al fa kul wa tasaddaq, ba za ka zo kana cewa an baka abu kai ba za ka ansa ba, sai dai ka gina ka bayar. A'a, dama ai mun san annabi ya ce yadul uliya khairun min yadis sufla, hannun da ke sama ke bayarwa shi yafi hannun da ke ansa. Amma dan kana ɗauka ka bayar bai fi kuma wani ya ɗauka ya baka ba ka ce kai ka fi ƙarfin ka ansa. Kai waye?
Gaske.
Waye kai Jamilu? Waye kai? Waye kai Jamilu? Waye kai?
Gaske.
Duk rufin asirinka wani ya fi ka.
Da gaske.
Eh? Barta me kake da shi? Baka da ko sisi. Ba ilimi, ba tarbiya, ba ko sisi. Yanzu saboda rashin kunya irin na wannan yaron ya gama ma annabi rashin kunya, yanzu ya dawo kan malaman nashi wahabiyawa. Ya ce duk Najeriya ba wani wanda zai gaya mai ya ji. Malamin shi ɗaya ne kuma ya riga ya mutu.
Dr. Jaki.
Eh, jaki ba? Malamin shi ɗaya ne kuma shine Dr. Jaki kuma ya riga ya mutu.
Gaske.
Duk Najeriya ya ce ba wanda zai gaya mai ya ji.
Kaga ba tarbiyya, ba ladabi.
Ba tarbiyya, ba ladabi, ba biyayya, ba tarbiyya. Shi yasa muke gaya muku wahabiya, wallahi abin da ya kamata ku fara tun farko wa ɗalibanku, ku koya musu ladabi da biyayya.
Da gaske.
Al'adabu asasu kulli shay'in. Shi ladabi shine foundation ɗin komai. Man la adaba lahu la ilma lahu.
Gaske.
Duk wanda bai da ladabi ba shi da ilimi.
Gaske.
Me yasa shedan ya zama kangararre? Saboda ya ƙi ma Allah ladabi.
Da gaske.
Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajidu illa iblisa aba wastakbara wa ka. Me yasa ya zama tsinanne jefaffe? Saboda yayi ma Allah rashin ladabi.
Gaske.
To wallahi al'azimu ya ku wahabiyawa, ƴaƴanku in ba koya musu ladabi ba, billahi allazi hizbu shaytan ne.
Gaske.
Za su zama hizbu shaytan. Da saboda haka dan shafin kai ne maka Jamilu. Ka tabbata abin da kake faɗa wallahi ba ilimi ba ne. Eh, jahilci ne amma baka sani ba. Eh, duk wanda ya baka kyauta baka roƙa ba, roƙo ne ba a so. Man sa'ala min gairi faqarin fa ka'annama ya'kulul jamra. Annabi ya ce duk wanda ya je ya roƙo ba tare da yana cikin talauci ba, to kamar yana cin garwashin wuta ne, babu kyau roƙo. Eh, amma kuma in aikin alkhairi ne za a yi wanda kana buƙatar waɗansu su amfana, in ka ba su umarni ka ba su shawara, wannan babu laifi. Amma haka ka ji kana roƙo abin da zaka ci alhali kana da shi, to kamar kana cin garwashin wutar jahannama ne. To saboda haka muna kira gare ka, ya kai wannan yaron Jamilu, ya kai jahili Jamilu, ya kai maƙiyin manzon Allah Jamilu, ya kai mara tarbiya Jamilu. Eh, domin baka da tarbiya kwata kwata, na ga baka da tarbiya. To wallahi ka fara zuwa makarantar koyon tarbiya tukunna. In ka je makarantar koyon tarbiyya sai ka koma makaranta, domin ba abin da ka sani a ilimi kana so ka kai kanka matsayi na shehuntaka. To gashi na zo na baka karatu. Wani zancen ya rinka cewa wai ai shi an ba shi abu ba zai ansa ba, shi waye kaza kaza, wani gwamna ya kira shi, ka ji wani ƙarya neman suna. Duk wannan midiya ce, kowa zai iya tsarawa.
Ko kansila ya kira
Kowa zai iya tsara, ko kansila ya kira ka da gudu zaka lallaba ka je ka aishi. Amma haka kwanaki ya zo wani ɗan majalisa ya kira ni, ya zo ya ce zai gina masallaci ne ko zai bani dubu kaza ne, na ce ba zan ansa ba. Wannan package da an ce maka akwai wanda ba zai iya ba ne?
Da gaske.
Ai wannan packaging ce ƙarya ce. Eh, ƙarya ce malam. Babu wanda in bacin tsoron Allah ba zai zo ya ce wane ya neme ni amma na ce ni ba ruwana da shi, kuma ƙarya ne.
Gaske.
Malamin naka ma yana siyasa har ya koma ga Allah, malamin naka kuma yana amsa.
Da gaske.
Eh, malamin naka yana ansa a wurin Marshal. Wa yake da suna, wa yake cewa ne, Sadiq Marshal, iya Marshal.
Ya mashi.
Eh, domin shi ne gwaninsa, shi ne gwarzansa, kuma yana ansa.
Abubakar Sadiq.
Eh, ya Marshal yana ansa a hannun shi. Saboda haka ya ka kuruɗu da jahilcin wannan yaron wallahi. Wallahi kar ku ruɗu. Kar ku ruɗu da jahilcin shi. Eh, ba wani takawa a wurin, ba wani tsoron Allah a wurin, ba wani ilimi a wurin, ba hankali. Duk wannan abubuwan babu shi a hannun wannan jahilin yaron.
Gaskiya.
Saboda haka wannan a taƙaice kenan, ku yaɗa wannan bidiyon dan darajar manzon Allah ya isa zuwa ga al'umma da wannan yaro yake ƙoƙarin ya yaudara da yaudarar shi.
Su gane cewa abin da yake faɗa ashe saɓon Allah ma yake yi.
Gaske.
Abin da suke yi da shi da malaman nasa saɓon Allah ne. Wallahi saɓon Allah ne. Eh, domin duk mutumin da aka bashi abu yake ansa, ya saba umarnin manzon Allah. Annabi ya ce ka ansa, shi kuma ya ce ba zai ansa ba. To kaga ya saba umarnin manzon Allah.
Ya ƙaryata.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. A wannan saƙo ne nake so in isar da shi zuwa ga shugabanmu, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda shine shugaban ECOWAS, da kuma jinjina wa ɗaya daga cikin malamai na Wahabiyawa, wanda mu aƙidar mu ko da ba ma tare da kai a wata matafiya, idan kai abin kirki za mu yaba maka. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Akwai ɗaya daga cikin malamai na Wahabiya wanda ake kira Malam Aliyu Kaduna. Na ga wani bidiyo nashi inda ya fito yana jan hankali, yana kuma jinjinawa ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa wanda ake kira Abba Kabiru Yusuf gida-gida gami da wani abu da ke ƙoƙarin faruwa a Najeriya, ta yadda shugabannin Afirka za su ƙaddamar da wata doka wacce za ta hana hukunta duk wanda ya yi mummunan magana ga manzon Allah. To wannan abin lallai ilalla duk wanda ya fito don ba manzon Allah kariya masoyinmu ne, kuma wallahi dole mu jinjina mai ko da ba musulmi ba ne. To saboda haka lallai zan bar wannan bidiyo na Malam Aliyu Kaduna, ku ji abin da yake faɗa, daga nan mu yaba mai a bisa wannan aiki da yayi na ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Daga nan kuma sai mu mika shawarar mu zuwa ga shugaban ƙasar mu da sauran makarrabansa da harshen Hausa, kamun ko mu cire lokaci da za mu jefa mai saƙon mu cikin harshen Turanci insha Allah. Amma ku ji wannan bayanin daga bakin Malam Aliyu Kaduna.
Idan ECOWAS ta tashi daga aikinta, ta koma faɗa da musulunci, yanzu ba mu da zaɓi face mu faɗa da wa?
Idan ECOWAS ta tashi daga aikinta ta koma faɗa da musulunci, yanzu ba mu da zaɓi face mu yi faɗa da ECOWAS.
Me dalili? Domin ECOWAS ba ta ɗauki mutuncin manzon Allah bakin komi ba.
Me dalili? Domin ECOWAS ba ta ɗauki mutuncin manzon Allah bakin komi ba.
Kamata ya yi ECOWAS ta yi doka cewa a nan yankinmu na Afirka an hana cin mutuncin manzon Allah.
Kamata ya ECOWAS ta yi doka cewa a nan yankinmu na Afirka an hana cin mutuncin manzon Allah.
Ana ganewa? Sannan duk wanda yake ransa ke raya masa taɓa mutuncin Annabi Muhammad zai fuskanci fushin ECOWAS saboda tana son yankin Afirka ya zauna lafiya.
Ana ganewa? Sannan duk wanda yake ransa ke raya masa taɓa mutuncin Annabi Muhammad zai fuskanci fushin ECOWAS saboda tana son yankin Afirka ya zauna lafiya.
Don abu ne da aka sani in an yi musulmi ba za su haƙura ba, kuma ba za su iya riƙe kansu ba.
Don abu ne da aka sani in an yi musulmi ba za su haƙura ba, kuma ba za su iya riƙe kansu ba.
Me yasa dole ba za a zauna lafiya ba sai an taɓa mutuncin Annabi?
Me yasa dole ba za a zauna lafiya ba sai an taɓa mutuncin annabinmu?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah.
Wani lokaci Allah ta'ala yana kare addininsa da wanda ya so.
Wani lokaci Allah ta'ala yana kare addininsa da wanda ya so.
Allah sai ya amfani da wanda ya so ya kare addininsa.
Allah sai ya amfani da wanda ya so ya kare addininsa.
A wannan karo, gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya fito ya shaida wa ECOWAS da magoya bayansu na munafukai da kafirai cewa babu gudu, babu ja da baya akan wannan doka ta ɓatanci.
A wannan karo, gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya fito ya shaida wa ECOWAS da magoya bayansu na munafukai da kafirai cewa babu gudu, babu ja da baya akan wannan doka ta ɓatanci.
Duk wanda yawa annabi ɓatanci shi dai a jihar ta Kano sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Duk wanda yawa annabi ɓatanci shi dai a jiharsa ta Kano sai inda ƙarfinsa ya ƙare.
Da wannan muke addu'a gwamnan Kano yadda ya tsara mutuncin manzon Allah, Allah ya tsara mutuncinsa duniya da lahira.
Da wannan muke addu'a gwamnan Kano yadda ya tsare mutuncin manzon
Amin.
Yadda gwamnan Kano ya fito bai kalli siyasa ba, bai kalli jam'iyya ba, bai kalli turawa da sharrinsu ba, ya fifita kare mutuncin annabi.
Allah, Allah ya tsare mutuncinsa duniya da lahira. Yadda gwamnan Kano ya fito bai kalli siyasa ba, bai kalli jam'iyya ba, bai kalli turawa da sharrinsu ba, ya fifita kare mutuncin
Muna roƙon Allah ya tsare mutuncinsa,
Amin.
annabi.
Allah ya tsare mutuncin iyalinsa, Allah muke roƙo ya bashi ikon yin adalci a mulkinsa.
Muna roƙon Allah ya tsare mutuncinsa, Allah ya tsare mutuncin iyalinsa. Allah babu.
Babu.
To alhamdulillahi ‘yan uwa, wannan shine saƙo na Malam Aliyu Ibrahim Kaduna wanda na ci karo da shi a safiyar yau, kuma ne alwashi cewa in Allah ya bani dama ni ma zan yi diran mikiya akan wannan ƙungiya da ke kira ta ECOWAS. Domin idan ana maganan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu mahaukata ne, ba ma gani, ba ma ji, ba ma gani, kuma wallahi tsakaninmu da duk wanda zai taɓa mutuncin manzon Allah red line, jallayi ne, jallayi ne. Wannan hukunci mu abin da muke kira da ainihin wannan ƙungiya ta ECOWAS, wallahi ko ki cire ta ko kar ki cire, lallai ilalla duk wanda ya ɓatanci ga Muhammadun Rasulullahi sai dai uwarsa ta haifa wani. Sai dai ya laɓe a gida, ya shiga gida ba zai fito, matuƙar zai fito wallahi sai mun ƙaddamar masa. Wallahi wannan mu akan wannan miki. Malali Kaduna, Allah ya saka maka da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kai da kuma ainihin fitowa da kai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariya, ina jinjina maka.
Sannan gwamnan Kano, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan hoɓɓasa da kai da nuna cewa kana kishin addininka, kana kishin annabinka, Allah ya maimaita maka wannan kujera, ya ƙara maimaita maka alfarman shugaba jagaba Muhammadun Rasulullahi. Muna kira ga ainihin gwamnatin Najeriya, masu ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara, duk da shi da shugaban wannan ƙungiya ta ECOWAS. Wannan hukunci ai gaggawan cire shi, ai awon gaba da shi, ai nesa da shi, gaba da China. In akwai gaba da America ma a tafi da shi. Wallahi ba za mu amsa ba, kuma ba za mu yadda ba, kuma ba za mu amince ba. Mu ba masu bara'a ga gwamnati ba ne. Mu ba masu rashin ɗa'a ga gwamnati ba ne. Hasali in an ma gwamnati rashin ɗa'a, za mu zo mu ba gwamnati kariya saboda gwamnatin ta musulmi ce. Amma wallahi akan wannan ba mu ba ɗa'a ga kowane irin mahaluki. La ɗa'ata li makalukin fi ma'asiyatil kaliki. Wallahi ba amma abin halitta biyayya dan saba wa mahalicci. Saboda haka muna kira da babban murya, mu 'yan Tijjaniya na Najeriya. Muna isar da sako ga ƙungiyar ECOWAS da kuma shi His Excellency Bola Ahmed Tinubu. Muna kira wannan ƙudiri a yi watsi da shi. A yi watsi da wannan ƙudiri, a kimanta mana addininmu, a kimanta mana annabinmu. Sannan kada kuma waɗansu daga cikin wanda ba addininmu ɗaya ba su ji ana wannan maganar su fara ɗarɗarɗin sakin baki akan annabi. Wallahi ba a haifi uwa ba ta haifi ɗan da zai zo ya sake baki a gaban Annabi Muhammadu akan Annabi Muhammadu, mi gaba da gaba da shi, mai ido da ido da shi, wallahi ba mu hallaka shi ba. Wannan shine maganan gaskiya. Yawa, in ka duba cikin littafin Ashifa na Imam Alqadi Iyad bi ta'rifi huquqil Mustafa, zaka ji inda yayi magana ya ce wallahi at-ta'aridu lin nabiyyi kufur. Kai magana habaici shagube ga manzo Allah, kafiri ne kai, yanke maka wuya za yi. Ibn Taymiyyah al-Harrani a nan zan ce Allah subhanahu wata'ala ya saka ma Ibn Taymiyyah da alkhairi. Ibn Taymiyyah yayi wani littafi yana cikin prison, yana cikin kurkuku a nan Qal'a, a nan Damashq. Yayi wannan littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Ma'ana zararren takobi a bisa duk wanda ya zage manzon Allah. Man sabbar rasula yuqtal. Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce duk wanda ya zage manzon Allah ya kashe shi ake. Saboda haka muna kira ga ƙungiyar ECOWAS, mu 'yan Najeriya ne ko masu biyayya ga ainihin gwamnatin Najeriya. In ba kuna so mu zo mu muku bore ba ne, mu zo mu juya baya. Wallahi al'azima a yi gaggawan cire wannan ainihin hukunci da ake neman zartarwa na cewa za a cire hukunci ga dukkanin wanda ya ɓatanci ga annabi, ba wanda zai taɓa shi. A wallahi wannan red line ne, wallahi babu wanda ya isa duk duniya. Saboda haka muna kira ga masu ba shugaban ƙasa shawara, ai zan bai da wannan sako domin shi da shugaban wannan ƙungiya da babban murya. Muna kira ga Sayyida Rahama Abdulmajid Agege. Wannan Sayyida Rahama Abdulmajid Agege ita ce mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren abin da ya shafi midiya. To mu 'yan midiya ne, mu almajirai ne 'yan midiya. To tunda mu almajirai midiya, kuma kina ganin saƙon Sayyida Rahama a midiya, to muna so ki isan ma da Bola Ahmed Tinubu, wanda kike ba shawara akan abin da ya shafi harkar midiya, labarai ga baki ɗaya, cewa wannan hukunci da ake so mu 'yan midiya ba mu yadda da shi ba, zai kawo hargitsi, a cire shi. Sayyida Rahama masoyiyar manzon Allah ce ke, muna miki kyakkyawan zato. Sayyida Rahama, Sayyida Rahama Abdulmajid, muna miki kyakkyawan zato. To ki isar da saƙon mu, abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi, faman ablaga sultanan hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi sabbata Allahu ta'ala qadamaihi ala sirat yawmal qiyama. Saboda haka muna kira gare ki Sayyida Rahama, amfanin zaman ki kusa da shi, matsayin ki ta musulma, to amfani in abu zai shafa musulunci ki ba da shawara. Na ga abu a midiya wanda zai iya kawo tarzoma, mai gida shugaba a yi san yadda za a yi a kawo gyara. To muna kira gare ki Sayyida Rahama. Sannan muna kira ga babanmu, yayanmu, kakanmu, mai gidanmu, shine Alhaji Nuhu Ribadu, duk da ɓangaren abin da ya shafi tsaro kake, to kuma dai akwai abin da ya shafi addinin ka, kai ma ya kamata ka sa baki. Sannan Sanata Shehu Buba, kai ma muna kyakkyawan zaton kana da kishin sunna. Sanata Shehu Buba, muna da kishi, muna da ainihin kyakkyawan zaton kana da kishin sunna, kana ɗaya daga cikin mutanen da muke mai kyakkyawan zaton kula da addini. Duk taron da ake, Sanata Shehu Buba ko me ake zai fita sai ya je yayi sallah zai dawo ya zauna. Muna maka kyakkyawan zaton kana kishin annabin ka, Shehu Sanata Buba, muna maka kyakkyawar zaton kana kishin musuluncin ka, Sanata Shehu Buba. To gashi fa za a kawo, za a kaddamar da wata ainihin hukunci ta cin mutuncin wanda ya kawo maka addinin da kake tunkawo da shi, Sanata Shehu Buba. To ga ranar ku ta Sanata Shehu Buba, dan Allah ayi watsi da wannan hukunci, shine abin da muke buƙata. A bar mana annabin mu sallallahu alaihi wasallam, mu jima da sauran abubuwan da waɗansu suke yi. Wannan saƙon mu kenan a takaici. Allah ka datar da mu alfarman annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka bar mu da masoyi mu sai.